Wannan ita ce ƙarar da ta karaɗe babban birnin Isra'ila Tel Aviv. Saukar rokoki da makamai masu linzami da Iran ta harba na ƙara ta'azzarar wannan sauti. Wannan sabon hari na zuwa lokacin da ake zaman ɗarɗar a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan da Isra'ila ta kashe jagoran ƙungiyar Hezbollah Sheikh Hassan Nasrallah. Da misalin ƙarfe 8 na yamma agogon Isra'ila ne makaman na Iran suka fara sauka a birnin Tel Aviv. Mintuna kaɗan bayan da Isra'ila da Amurka suka buƙaci mazauna birnin da su nemi mafaka saboda suna da tabbacin cewa Iran na shirin ƙaddamar da farmaki.
אנחנו נמצאים במוכנות גבוהה בהגנה ובהתקפה.
Mai magana da yawun dakarun sojin Isra'ila Riya Admiral Daniel Hagari ya ce ba wannan ne karo na farko da aka yi musu farmaki daga Iran ba, duk da a wannan karo an musu ruwan rokoki masu yawa, amma sun samu nasarar kakkaɓo su kuma harin bai haddasa asarar rai ba, saboda yadda jama'a suka ba da haɗin kai kan gargaɗin da aka musu.
אנחנו נגן על אזרחי מדינת ישראל. יהיו לירי הזה השלכות. יש לנו תוכניות, אנחנו נפעל במקום ובזמן שנחליט. שוב אני אומר, אנחנו לפני מלחמה רב-זירתית כבר מזה זמן רב, זה לא פעם ראשונה שיש ירי מאיראן.
Ya kuma ce za su mayar da zazzafan martani tare da tabbatar da tsaron Isra'ila.
הירי הזה היה רחב יותר בהיבט הטילים והמענה בהגנה.
To sai dai wata sanarwa daga fadar White House ta ce tuni shugaba Joe Biden ya umarci dakarun Amurka da su taimakawa Isra'ila wurin kakkaɓo makaman da Iran ke harbawa. Ita ma ƙasar Jordan wadda ke makwabtaka da Isra'ila ta ce dakarunta sun yi nasarar lalata wasu daga cikin makaman da Iran ta harba, inda ta bayyana cewa ta ɗauki wannan mataki ne domin kare sararin samaniyarta. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da wannan farmaki, Isra'ila ta sanar da rufe sararin samaniyarta, wanda hakan zai baiwa jami'an tsaronta cikakkiyar damar tantance makaman da ke zuwa daga abokanan gaba. Ita ma Labanan wadda ke makwabtaka da Isra'ila ta ɓangaren arewa ta ɗauki irin wannan mataki na rufe sararin samaniyarta, kamar da yadda Iraki ta rufe nata sararin samaniyar, yayin da mahukunta a Iran suka bayar da umarnin rufe filin sauka da tashin jiragen sama a birnin Tehran cikin gaggawa. Yanzu haka manyan ƙasashen duniya sun fara mayar da martani a game da farmakin na Iran da kuma hasashen yadda hakan zai ƙara jefa yankin Gabas ta Tsakiya a cikin sabon rikici. Firaministan Faransa ya ce ya damu a game da lamarin, yayin da Jamus ta buƙaci Iran ta dakatar da hare-haren da take kaiwa Isra'ila. Babban magatakarda a Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana fargaba game da wannan lamari. To sai dai ƙungiyar Hamas da Hezbollah sun jinjina wa Iran game da martanin da ta mayar wa Isra'ila bayan asarar rayukan dubban mutane a Gaza da kisan manyan jami'an Hezbollah.